على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu miƙa abin magana zuwa ga wanda zai shugabanci wannan zama, shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa gabaki ɗaya, Murtala Idris Malwa. Karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Farko muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da baiwar shi da ƙaddarawar shi ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan gari mai tarihi na Ganye don sauraron karatu daga babban malaminmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Legas, Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi ko Kantana, kamar yadda aka samu canji. Kuma mun taho ne bisa umarni na shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakan shi. Muna roƙon Allah ya ɗora su akan daidai. Malam da ya kafa wannan ƙungiyar, Ubangiji Allah ya lulluɓe shi da rahama, da sauran maluma da iyayenmu maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya. Lallai ya jama'atul muslimin, yau rana ce ta 25 ga wata na Rajab, wata na bakwai na Musulunci, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1443 da wata 6 da kwana 25. Kuma yau rana ce ta 26 ga wata na biyu, watan Fabrairu, miladiya 2022. To alhamdulillahi, ga mu mun taho don sauraron wannan hamshakin malami wanda shi baya buƙatar ma a gabatar da shi, saboda irin ƙoƙarin da Allah ya bashi da karatu da Allah ya bashi da yadda duniya ta zama a tafin hannu, ya zamanto ana samun karantarwar shi gurare mabambanta ana turawa. To amma da yake ya zama ƙa'ida sai an gabatar da mutum, kuma ya kamata a ce abin ya zamanto babba da babba ne, shi mai lecture da kuma mai gabatarwan. Sai ga shi aka samu akasi, aka ce ni kuma da nake ɗa gare su in zo in gabatar da shi malam, da muna roƙon Allah ya taimake mu. Abin ya mun nauyi, to amma tun daga manya-manyan maluma a zaune, na san insha Allahu ba damuwa. Lallai a gurguje, tunda muna so malam ya bamu mu sha ne mu kwankwada, mu bashi lokaci dindin. Lallai Sheikh Dalha Abubakar Kantana an haife shi ne a 1988, 1968, 1968 a garin Kantana. Kuma ya yi karatun shi na primary school a wani gari da ake ce mishi Dul. Har yanzu ya je secondary school, junior secondary school, a wannan gari na Dul ya yi junior shi.
Bayan ya gama ya tafi Science School ko Science Secondary School a Kafin Madaki. Mun san wannan makaranta tana daga cikin makarantu da suka yi tashe tun ba a raba Bauchi da Gombe ba, da ita Science Secondary School Kafin Madaki da Science Secondary School Toro. Duka wayannan makarantu suna daga cikin manya kuma wayanda suka daɗe. Lallai ya yi karatu a wannan makaranta ta kimiyya a cikin garin Kafin Madaki. Kuma har yanzu Sheikh Ɗalha ya yi karatu a gurin mahaifiyar shi, domin dama mun sani al'ummu madarasatun iza adattaha, uwa makaranta ce in an tanade ta. To ya fito daga gida na tarbiyya na ilimi, ya ma yi karatu a gurin mahaifiyar shi. Bayan wannan Sheikh Ɗalha ya je ya yi karatu a School for Higher Islamic Studies a Sarkin Mangu, ya yi Higher Islamic Studies ɗin shi a wajen gaba ɗaya ya gama. Bayan haka ya yi karatu a gurin Sheikh Muhammad Khalid Rano, babban malamin zaure a nan cikin birnin Jos. Muna roƙon Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi. Bayan haka Malam Sheikh Ɗalha ya yi karatu na aji wanda cikin malaman shi akwai shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Har yanzu akwai Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, uban matasa, mataimakin shugaban malamai na biyu. Har yanzu akwai shugaban ƙungiya, ya yi karatu a gurin shi Sheikh Nasiru Abdulmuhuyi, kuma ya yi karatu a gurin Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai ta jihar Filato. Lallai bayan haka Sheikh Ɗalha an tura shi don ya zamanto ya zama shugaban majalisar malamai ta jihar Legas, kuma ya yi ɗa'a duk da ɗan Bauchi ne ya tafi can, wanda yanzu yana da shekara sama da 20 da wanda alhamdulillahi kuma zuwan shi Legas bai tsaya ba, ya je ya yi karatu a Lagos State University, wanda yana da first degree ɗin shi a wannan Lagos State University. Kuma alhamdulillahi yanzu haka yana ci gaba da digirin shi na biyu, muna roƙon Allah ya ba da ikon ƙarasawa. Har yanzu Sheikh Ɗalha yana da matan aure guda huɗu, general ne shi, saboda haka shi ya cike gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara musu haɗin kai da zaman lafiya. Har yanzu yana da yara guda 27 maza da mata, kuma duka suna tare da shi, yana ɗawainiyarsu da karatu da tarbiyyarsu. Muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka. Kuma Sheikh Ɗalha marubuci ne, ya rubuta littattafai, ga kaɗan daga ciki saboda lokaci, ni kaina na zaƙu in ba shi dama don ya zo ya ba mu mu kwankwaɗa mu sha, don jiya ya fara dama. Ɗaya daga cikin littafin shi ya rubuta littafi na wajibcin biyayya wa shugabanni. Har yanzu ya rubuta wani littafi shi ma mai fa'ida, Qasdus Sabil, wanda da yawa suna amfana da wannan littafi da malam ya rubuta. Kuma har yanzu cikin littattafan akwai Kitabul Miras, shi ma malam ne ya rubuta, wanda ana ta ayyuka da shi kuma ana samun gudunmawa da fa'idoji. Kuma har yanzu ya yi buga littafi mai suna Ar-Raddu wan Nasiha, wanda ya yi ma wasu ko wani wanda kanshi yake da motsi a wata jiha, to sai ya zamanto ya yi nashi da ilimi, gashi raddi ne kuma da nasiha, wanda ba sai na gaya maka wai Dr. Wane ba ne. Saboda haka har yanzu malam ya rubuta littafi wanda ake kiran shi Manarul Haqqi fi Raddi alal Afaq. Saboda haka wayannan duk suna cikin littattafai da malam ya rubuta.
Da kuma sauran littattafai da yawa wanda muka ce mu ɗan bayar da kaɗan daga ciki don mu ba shi dama ya zo ya gabatar mana da muhadara a wannan babban gari na Ganye, ƙaramar hukumar Ganye, jihar Adamawa, inda jagoranmu shugaban majalisar malamai na jiha yake jagoranci, kuma Allah yake ba shi muwafaƙa, yake haskaka mishi, yake ɗora shi akan daidai. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗora malam shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa akan daidai da 'yan majalisun shi, Allah ya musu albarka. Shi kuma malam da zai karantar da mu, to muna roƙon Ubangiji Allah ya taimake shi. Kuma malam daga cikin abubuwan da ya fi so, to akwai maganan bincike. Kuma da za a gaya maka za ka sha mamaki, irin mu 'yan sharakana, malam kusan yana zaune da muka gan shi yana yi, saboda yawan ayyukan da suke gaban shi. A yau ɗin nan a zaune a gurin muhadaran nan ya rubuta lecture da zai gabatar. To wannan malami ɗan baiwa ne, kuma tarihi ne zai gabatar mana cewa tarihi ko kuma waye Imamu Malik, tarihin Imam Malik bin Anas. Saboda haka za mu saurari malam, dan tun jiya ya fara ba mu taɓa kalashi. To muna roƙon malam Allah ya warware maka harshenka, Ubangiji ya buɗa maka ƙirjinka da ƙwaƙwalwarka, Ubangiji ya baka nasara, ya ɗora ka akan daidai, ya hana ka kuskure. Mu kuma da za mu saurara, to Ubangiji Allah ya ba mu kyakkyawar sauraro da fahimta da kuma sawa a cikin aiki. Da wannan nake kiran malam akarmakallahu Sheikh Dalhat Abubakar Kantana, fal yatafaddal mashkuran honorable insha Allah. Malam bismillah.
A ba zai ba matsala, ni ba zai dame ka ba. Sa mic, kai sa mic ka sa a gefe ɗaya kawai. Wannan zan sa shi gefe daban saboda yana tabbata wancan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته من قريب أو بعيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan dare mai albarka na Asabar 26 ga watan biyu na Bature, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara 2022 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan Rajab, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443, wato wanda na fara faɗa miladiya ce ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam. Mun haɗu a wannan babban birni na Ganye, hedkwatan mulki ta karamar hukumar Ganye a wannan jiha ta Taraba, a wannan jiha ta Adamawa. Shugaban matasa ya shafa mu. Muna tare da shugabanmu na wannan jiha, Sheikh Musa Abdullahi Usman, a cikin wannan dare a wannan gari saboda ƙarfafa addinin Musulunci da hidima da ya saba yi wa addinin Musulunci. Malam, muna fata Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa. Kuma wannan samina ce ta kwamitin matasa da aka umarce ni da in gabatar. To gaskiya duk jawabin da shugaban kwamitin matasa ya kai na ban kai haka nan ba fa gaskiya. Yawa, inna ma ana ɗalibin min ɗalabatil ilm, ni dai ɗalibi ne cikin ɗaliban ilimi. Kuma mun gode wa Allah da Allah ya ba mu iyaye na ƙwarai, iyayenmu da suka haife mu suka tsaya mana akan mu yi abin da zai amfane mu. Haka kuma Allah ya ba mu maluma managarta tun daga kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Sheikh Usman Muhammad, da kuma shugabanmu wanda da izininsa ne, ba ma da izini ba, shi ya tura mu wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Duk waɗannan bayan Allah waɗanda suka koma gare ka, Allah ka gafarta musu. Shi kuma malam da yake jagorantar mu, Allah ka taimake shi, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Allah ka taimaki wato shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta Adamawa da dukkan mataimakansa. Kuma shugabanmu na kwamitin wa'azin matasa ta ƙasa, Sheikh Murtala Idris Sa'idu Malwa, ɗan malikin Kwami, shi ma Allah ka saka masa da alheri. Wannan darasi kamar yadda aka faɗa bai wuce shafi 3 ko 4 ba, saboda anan da ɗan yi da barbaru na kalato, don haka za ku yi haƙuri da yadda za ku ji shi. Dama darasin shine tarihu Imamu Malik rahimahullah, tarihin Imamu Malik. Imamu Malik wane ne shi? Huwa al-Imamu Malik ibn Anas, imamu daril hijra al-Asbahi al-Madini. Imam Malik sunansa cikakke Imam Malik bin Anas. Lakabinsa wanda ya fi shahara da shi kuma ana masa lakabi da Imamu Darul Hijira, wato limamin gidan hijira. Ina ne Darul Hijira a duniya? Madina. Dan a nan annabi da kansa ya hijira daga Makka ya koma. A nan kuma muhajirun suka yi hijira daga Makka suka koma. A nan duk mutane a zamanin manzon Allah suka tattaro suka dawo don su sami ‘yancin addini. To wanda ake wa lakabi da Imamu Darul Hijira a duniya mutum ɗaya ne, shine Imamu Malik bin Anas. To shi Imamu Malik bin Anas al-Imamu al-mujtahidu ahadu alami alladhi sarat bihi ar-rukban. Shi Imamu Maliku jagora ne mai matuƙar ƙoƙari a ilimin addini. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluma wanda aka hau sirdin rakuma daga ƙasashe daban-daban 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 ana zuwa Madina. Wallahi ba don aje a ziyarci kabarin annabi ba, don aje a samu Imamu Maliku bin Anas a ɗauki karatu a wajensa. Don aje a samu Imamu Maliku bin Anas a ɗauki karatu a wajensa. To shine wannan. To yaushe aka haifi Imamu Malik? Wilida fi khilafati Al-Walid bin Abdul Malik. An haifi Imamu Malik a zamanin khalifancin Walid ɗan Abdul Malik sana arba'a wakila 93, a shekara ta 93 ko 94 bayan hijira. Ba kai shekara 100 ba bayan hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama aka haifi Imamu Malik bin Anas. Lokacin da aka haife shi kenan. Wannan zaka samu a cikin Majalisul Wa'azati fi Sharhi Ahadisi Khairil Bariya sallallahu alaihi wasallam min sahihi Imam al-Bukhari. Anan suka fito da wannan bayani na ta'arifin Imam Malik. Zaka same shi a wannan littafi juz'i na 1 shafi na 148. Wa manakibuhu wa jummatun, wato matsayin Imamu Maliku jummatun, darajarsa tana da ɗimbin yawa daga bakin malamai wanda suka san shi, ba wai malaman yau ba fa, waɗanda suka san shi. Dan yanzu idan ka dubi tarihin haihuwan Imamu Maliku tun shekarar hijira tana 94, yanzu muna maganar hijira shekara 1400 da nawa da 23, to akalla da 40 da, to akalla yanzu Maliku haihuwarsa ya kai shekara 1150 da 200 da 350 haihuwarsa ya kai wajen shekara 1350. Don haka in kaga wani ya zo yana zagin sa, ba shi da rabo ne, kuma yana da rabon ɗiban zunubai wanda zai je ya rasa yadda zai kare kansa da su. To sannan kuma wa manaqibuhu jumma, matsayin Imamu Maliku ya taro alkhairai masu yawa, wa sana'ul nasi alaihi mashhurun ma'ruf, kuma yadda mutanen duniya na wancan lokacin suka yi wa Imamu Maliku yabo akan ilimi, abu ne sananne ga almajiran ilimi in sun yi karatu a littafi, abu ne shahararre a kunnuwan masu sauraron wa'azi. In ana maganar Imamu Maliku, to kai ka ce bari dai in bari tunda na ɗan faɗi wasu abubuwa za mu gani a cikin littafin. Sannan kuma Imamu Maliku ba malamin shekara ɗaya ko biyu ba ne, kuma ba malamin satifiket ba ne kawai. Kun san wajen mutum nawa Imamu Maliku ya karatu? Tsakanin tabi'ina da tabi'ut tabi'in, aka ruwayata min 900 shayhin, ya yi karatu a wajen maluma tsakanin tabi'ina tabi'ut tabi'in, sai da ya karatu a wajen maluma sama da 900. Sama da 900. Minhum 300 min tabi'in, cikin guda 900 nan 300 duka tabi'ina ne wanda suka zauna da sahabban annabi. Wa 600 mimman taba'ahum, sannan kuma 600 su kuma tabi'u tabi'ina ne. A wajen irin waɗannan mutanen kirki Imam Maliku ya karatu. Mimman iktarahu wartaka dinahu wa fiqihi wa qiyamihi bi haqqi riwayati wa shurutiha. Wannan samun darasi a irin waɗannan maluma shi ya ɗaukaka Imamu Maliku a cikin fahimtar addini da tsayuwarsa da sanin hakkin ruwayan hadisi. Imamu Maliku yana daga cikin maluma na duniya wanda ɓannin ilimin hadisi sama da shekara 1000 an ce babu kamansa. Don haka ba wai ka zo kana cewa kai ka karanta wani littafi ka kama zagin Imamu Maliku, duk wanda ka ga ya ɗauki Sahihul Bukhari kuma yake zagin Imamu Maliku, to bai fahimci abin da ke cikin Buharin ba. Sannan kuma bai fahimci saƙon da Imamu Bukhari ya ba wa duniya ba. Sannan kuma bai fahimci kalaman hadisan da ke cikin Buhari ba. Imamu Maliku ya samu yabo a malamai dai, ban san akwai wani malami da ya samu yabo irin na Imam Malik ba. Har waɗanda ba sa mazhabarsa ta Malikiya sun yi masa yabo. Duka kuma in mun faɗa za mu gaya muku inda yake. Wa min manaqibihi, wato saboda cika waɗannan sharuɗa na ilimin ruwaya, in aka je hadisinsa kamar ana ganin annabi ne yake abun.
Dan haka ma wa sakanat an-nafsu ilai, rayukan mutanen wannan zamani suna samun nutsuwa ne in suka ji fatawa daga Imam Malik. Rayukan mutanen wannan zamanin suna samun nutsuwa ne in suka ji hadisi daga ruwayan Imam Maliku. Haka Allah ya ɗaukaka Maliku sama da shekara 1000 jama'a. Wannan maganar shi ma za ka same shi a cikin wannan littafi Majalisul Wa'izin fi shari'a hadisi khairil bariya sallallahu alaihi wasallam min sahihi Imam al-Bukhari. Ka duba za a gani a shafi 150, ai 149. To bayan haka kuma wa huwa allazi bashara bihi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kai Imam Maliku darajarsa bai tsaya haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bushara da zuwan Imam Maliku. Manzon Allah da kansa a zamaninsa, kun san bayan hijira da shekara 94 aka haifi Imam Maliku ko? Manzon Allah kuma da ya hijira daga Makka ya je Madina, shekara nawa ya yi bar duniya? Shekara 10. To saboda haka Imamu Maliku an haife shi ne bayan annabi ya bar duniya da shekara 84. Amma kafin annabi ya bar duniya sai da ya yi albishir da zuwan Imamu Maliku. A ina aka ga wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Abu Isa Tirmidhi ya ruwaito, malaman duniya sun yarda hadisi ne ingantacce na da da na yau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yushiku an yadriba an-nasu akbadal ibli fi talabil ilmi fala yajiduna aliman a'lamu min alimil Madina. Manzon Allah bai ambata sunan kowa ba, amma malaman duniya ittifaki tun daga zamanin Maliku har yau sun yi ittifaki Maliku annabi yake ishara da shi. Manzon Allah ya ce lokaci na nan tafe, mutane za su ɗora wa rakuma sirdi. In aka ɗora wa rakumi sirdi me za a yi? Za a yi tafiya. Manzon Allah ya ce daga ko ta ina sassanin duniya mutane za su ɗora wa rakumi sirdi su kama rakuma sirdi su kama tafiye-tafiyen duniya don neman ilimi. Annabi ya ce za su gama zagaye duniya ba za su samu malami kamar wani malami. Annabi ne ya ce masa alimul Madina. Ba za su samu malami kamar wani malamin da Allah zai ajiye shi a garin Madina ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, in wannan kaɗai muka faɗa muka zauna, duk wanda yake zagin Maliku malami ne? Kai malamin naka waye albishir da zuwansa? Kuma tunda ba a zamaninmu ba ne, sama da shekara 1200 ko 250 ne aka yi wannan, malaman wancan zamanin ma sun sallama sun ce hadisin nan la yushiru illa ila Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi. Suka ce wannan hadisi ba wanda annabi ke ishara da zuwansa sai Maliku dan Anas. Allah ka yarda da shi. Wannan hadisi kuma rawahu Tirmidhi fi sunanihi. Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, idan mujalladi kake dubawa mujalladi na 5, shafi na 47, hadisi na 2680. An Abi Huraira, ruwayan Abu Huraira. Malaman duniya sun yarda hadisi ne ingantacce, kuma malaman duniya sun ce hadisin nan baya ishara ga kowa sai ga Imam Malik. To idan an samu wani ya ce maka shi bai yarda ba, za mu ma kula da maganarsa. Fal murad bi alimil Madina, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi da cewa malamin Madina fil ahadith al mazkura, a waɗannan hadisai mun ambata muku ɗaya ne dan na ce muku a taƙaice na yi. To amma ba ruwayan Tirmidhi ba ne kawai, akwai ruwayoyi da yawa akan wannan hadisin. To abinda ake nufi sai malam ya ce huwa al-imamu Maliku kama qala tabi'una wa tabi'uhum. Haka nan aka ce Imamu Maliku ne, suwa suka faɗa? Tabi'una, wanda suka zauna da sahabbai, dattijai Wanda Maliku ya karatu a wajensu. Daga baya Allah ya ɗaukaka Maliku da ilimi, suka ce wannan hadisin baya nufin wani malami a duniya sai Imam Maliku. Tabi'una sun ba da wannan shaida. Sannan kuma almajiran Maliku wanda ya rigaye su a shekaru, mutanen da suke karninsa, tabi'u tabi'in, kamar irin su Sufyan bin Uyayna, kamar irin su Sufyan Thauri, duk suka ce la yushiru illa ila Malik ibn Anas wa huwa Imamu daril hijra. Wannan hadisi annabi yana bayani ne game da zuwan Maliku ɗan Anas. Saboda haka wannan kadai ya isa ka yadda Imamu Maliku malamin sunna ne. Masu zagin sa ku ce kashi da su, muna masu kaito, dan kuwa suna zagin wanda Allah ke so, wanda annabi ke so, wanda ya hidima wa addinin Allah da ilimin da Allah ya bashi. Haka nan tabi'ai suka faɗa, walam yu'rafu anna ahadan duribat ilaihi akbadal ibli mithlu ma duribat ilaihi. Ba a san wani mutum a duniya a wannan zamani da mutane suka riƙa ɗora wa rakumansu siddi suna tinkaran inda yake don su je su yi karatu kamar yadda mutane suke hawa rakuma su je wajen Imam Maliku a Madina ba. Kala Abu Mus'ab, Abu Mus'ab yana cewa, waye Abu Mus'ab? Wa huwa Abu Mus'ab huwa Ahmad bin al-Qasim Abi Bakr bin al-Haris bin Zurara bin Mus'ab bin Abdurrahman ibn Auf bin Abdurrahman ibn Auf. Wannan jika ne cikin jikokin Abdurrahman dan Auf. Shi ake kira Abu Mus'ab az-Zuhri al-Madani. Wulida sana 150. An haife shi hijira tana shekara 150. Shi wannan mai maganar hijira tana shekara 150, yanzu muna shekara 1400. To ina gaya muku shi ma kenan yanzu shekarun haihuwarsa wajen shekara 270 ne, a 1270. To ku ji irin shaidar da yake bayarwa. Yace kana nasu yazdakhimuna ala babi Malikin, ya ce mutane suna cunkoso a ƙofar Imamu Maliku a Madina don neman ilimi. Ba ma cunkoso ba, wa yaktatiluna alaihi min az-ziham, suna ma torereniya a ƙofar Imamu Maliku saboda cunkoson jama'a, dan me? Li talabil ilmi, dan neman ilimi. Wanda ya ba da wannan shaida yau rabu haihuwarsa kawai ya kai shekara 1250. Yace haka nan akan idansa. Wakala Yahya ibn Shu'ba, Yahya ibn Shu'ba yana cewa da kaltul Madina sana 144, na shiga garin Madina a lokacin ana shekara 144 bayan hijira. Shekara nawa? 144 bayan hijira. Muna maganan waɗancan ne ba waɗannan ba. Lokacin ba maganar certificate a karatu, karatun ake yi tsagwaranta. Ko waɗancan ɗin ba su kai na yanzu ba, tunda ba su da title na professors, tunda ba su da title na doctors, tunda ba su da certificate na BSc, tunda ba su da certificate na masters, tunda ba su da certificate na postgraduate, ba su kai na yanzu ba kenan. To wannan malamin yake faɗa, ya ce wallahi a lokacin da na shigo na sami Imamu Maliku bayan hijira shekara 144, wa Malikun aswadur ra'asi, gashin kan Imamu Maliku baki ne kirin, wallihiya gemunsa ma baki ne kirin, wannasu haulahu sukut, mutane sun kewaye shi ba mai iya magana, kowa suna son su ji Imamu Maliku ya buɗe baki ya faɗi hadisi, ya buɗe baki ya fassara aya, ya buɗe baki ya faɗi hukuncin fiqh. Mutane suna nan sun taru sun yi shiru. La yatakallamuna li haibatin lahu, haibatan lahu, ba sa iya magana saboda kwarjinin Imamu Maliku, malami ne ko a zamaninsa. Wala yufti ahadun Fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghayrahu aw ghayruhu. Babu wani mutum a wancan lokaci sama da shekara 1200 wanda yake ba da fatawa a masallacin Madina in ba Imam Maliku ba. Duk inda kuka zo aikin haji ko umra, duk inda kuka zo ziyara ga masallacin Annabi, duk inda kuka zo neman ilimi a Madina, to matattaranku wajen Maliku ɗan Anas. Mai mazhaban me? Mai mazhaban Malikiya. To dokta zai baka tsoro ka bar mazhaban Malikiya? A sai dai in baka san waye Malikun ba kai ma. Ba wanda ke ba da fatawa sai shi. Fajalastu baina yadai, sai Yahaya bin Shu'ba ya ce da na zo sai na zauna gaban Imam Maliku. Wa sa'altuhu fa haddathani, ina jefa masa tambaya sai ya ce da ni haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an kaza an kaza an kaza an kaza anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kaza wa kaza. Ina tambaya zai ansa mun da hadisin Annabi. Fastardaltuhu, na sake maimaita tambaya, fazadani, ya sake ƙara mun ansa da hadisan manzon Allah. Sun magamazani asabuhu fasakata, sai mutanensa almajiransa da ke tare da shi sai suka rungume ni suka ce ka ƙyale malam ya huta, aiki ya masa yawa. Yace daga nan ne sai Imam Maliku yayi shiru. Ka duba wannan littafin dai, Majalisul Wa'izi wa al-Wa'iza fi sharhi ahadith khairil bariya, wato min sahihil Imam al-Bukhari, shi kuma nan juz'i na 1 shafi na 150 daidai, a wajen zaka samu wannan magana. Qala Maliku, shi kuma Imam Maliku da kansa sai yake cewa ma jalastu lil futya hatta shahida li 70 shaykhan min ahli al-ilmi anni mardatun lizalik. Yace wallahi ban taba yadda an zauna akan kujera ina ba da fatawa ba sai da maluma wanda ake cewa malamai guda 70 da na yi karatu a hannunsu suka zo suka ce mun, Imam Maliku, eh, mu muka karantar da kai, amma yanzu ka cancanci ka ba da fatawa a tambayoyin da ake na musulunci. Saboda haka mu ma idan ta ɗauro wajen ka za mu tura, dan Allah ya maka bai wadda bai mana ba. Yace da ƙyar aka shawo kai na malamai 70. Kai malamin garinku malamai nawa suka ce masa je ka ba da fatawa? Wani ba na fara bashi hadisi ɗaya akan Bulugul Marami sai ya fara mukabala da mutane akan titi. A za ka ce ɗauko littafin ka karanta, wallahi ba zai iya karanta bakin ba. Ya kama mukabala da mutane akan titi. A ce wace aya ce, sai ya ce ai ayan yaya take nema? Amma da ita yake hujja fa. Yaya take nema ita ce ayar? Ko ya karanta ta ba haka take ba. To Imamu Maliku ya ce bai taɓa zama kan mumbari ya ba da fatawa ba sai da maluma 70 waɗanda ake cewa malamai fa suka ce masa, Imamu Maliku, ka cancanci amsa fatawoyin musulunci. Ya ce kafin nan na fara ba da fatawa. Jama'a, wannan darajar kowa ke da shi. Wa min manakibihi ma hakahu Muhammad ibn Rumhin, wani babban malami da ake kira Muhammad bin Rumhin, shi ma ba sama da shekara 1000 ɗin ne. Ban baka labarin 'yan shekara 18 ko 30 ko wanda ya zaman Saudiya shekara 20 ko 15, wai ya yi masters, ya yi PhD, ya dawo yana birkita ƙasa saboda mun daina bin asali. Wannan Muhammad bin Rumhi ya rayu da lokacin Imam Maliku. Kala ya ce, hajjtu ma'a abi wa ana sabiyun lam ablugha al-huluma. Yace wallahi mun tafi aikin haji tare da babana. In ji wa Muhammad ɗanwa ɗan Rumhin, babansa Rumhi ya ɗauke shi tun bai zan baligi ba suka tafi aikin haji. To kun san idan aka je aka yi aikin haji ana zuwa ziyara Madina ko? To shikenan sai suka tafi ziyara Madina. Lokacin abubuwa ba tsauri, ya ce fa numtu fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nayi addu'o'i na gaji sai na yi bacci a cikin masallacin Annabi. A ina? A Madina. Fir raudati bainal qabri wal minbar, a cikin raudan manzon Allah. Yanzu kai saka je kai bacci a rauda? Ba wanda zai yi wannan yanzu. Amma lokacin su akwai freedom, mutanen ma ba su yawa irin yanzu ba.
Kuma fitintunun duniya ba ta kai yanzu ba. Ya ce kawai tsakanin rauda na manzan Allah da mimbari, a nan kawai da na gaji sai na yi bacci. To a cikin baccin, in ji Muhammad bin Rumhi, ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya min baiwa sai na ga manzan Allah da idona. Ana iya ganin annabi a mafarki ko ba iyawa? Sai ya ce sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallama fir rauda abin nan, sai na gan shi wa kad kharaja min qabrihi, a mafarkin yana nuna ga manzan Allah ya fito daga kabarinsa. Wa kumtu, maza sai na farka daga bacci, ina alhamdulillah. Amma abin da mafarkin ke gaya mun, fasallamtu alaihi, sai ne ce manzan Allah assalamu alaika ya rasulullah, duk a cikin mafarki fa. Faradda alayya salama, sai annabi ya maida mun sallama, ya ce wa alaikum assalam. Fa qultu ya rasulullah, sai shi wato Muhammad ibn Rumhin sai ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ila aina anta tazhab aw ila aina anta zahibun, ina zaka je haka manzan Allah? Wa qala, a mafarki sai annabi ya ce mun aqimi li maliki as-sirat al-mustaqim, ya ce ina son in dora wa Maliku hanya madaidaiciya ne don ya karantar da al'umma. Wannan mafarkin Muhammad bin Rumhin yayi, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana wannan wa Imam Maliku. Yace ina jin wannan mafarki fata nabbahatu, sai na miƙe, sai na farka daga bacci. Wa ataitu ana wa abi, sai muka zo inda makarantar Imam Maliku ya zo yake, ni da babana. To me ya faru? Wajadtu nasa mujtami'ina ala Malikin, sai na samu mutane sun taru, jama'a masu ɗimbin yawa akan Imam Malik. Almajirai ne ba adadi. Kuma a daidai wannan lokaci da muka zo, wa kad akhrajal muwadda'a wa kana awwal khurujihi, a sai a lokacin da Imam Malik ya tattaro hadisan annabi da ya zuba su a cikin Muwatta. A lokacin ne aka fito da rubutaccen Muwatta, ya ce to gashi nan aje a karanta hadisan annabi. Muhammad bin Rumhi ya ce na yi wannan mafarki da Imam Malik. Kuma wannan yana gaya maka sama da shekara 300,000 Muwatta Malik yake duniya. Kuma Imam Malik mai Muwatta Malik shine farkon malami wanda ya rubuta hadisai ya masu babi babi. Idan ya kawo babi, misali in ya ce babun fil wudu, babi akan me? Akan alwala, to hadisan alwala zai ka maka a wannan babi. Imamu Maliku a duniya shine malamin farko. Saboda haka da su Imam Buhari suka zo, sai suka yi koyi da Imamu Maliku. Da su Imam Muslim suka zo, sai suka yi koyi da Imamu Maliku. Da su Abu Isa Tirmidhi suka zo, sai suka yi koyi da Imamu Maliku. Da su Imamu Nasa'i suka zo, sai suka yi koyi da Imamu Maliku. Da su Imamu Abu Dawud suka zo, sai suka yi koyi da Imamu Maliku. Duk malaman duniya suna koyi da Imamu Maliku ne wajen ajiye hadisi babi babi. Shine mutum na farko da ya haka nan. Amma yau an waye gari, wai mutum da ilimi yake zagin Imamu Maliku. Allah ka sauke. Wa min manaqibihi aljalila, kai daga cikin darajar Imamu Maliku bayyananne, ka gane malamin Allah ne, Allah ya bashi ilimi, ya bashi fikira, ya bashi wisdom da hikimar yadda zai gane yadda zai faɗi hukunci. Ai kun ga wanda ba shi da wisdom ko yayi karatu zai iya ba wa mutane amfani ne? Ba ku ji wani gabo ba ne wanda ya ce a zagi Sayyidina Aliyu bin Abi Talib? Kun san fatawar nasa? Ya ce in Shi'a suka zagi Abubakar, ko kuma ku zagi Aliyu bin Abi Talib, in ji wani gabo wanda yake riƙe da takardar dokta. Ko wannan fatawar ta yi? To lallai wannan Dakta ya zama dauɗa. Yanzu kai ka ce dan ƴan Shi'a sun zagi Abubakar Siddiq, kai ka zagi Sayyidina Aliyu? Kai ka ce dan ƴan Shi'a sun zagi Umar ɗan Khattab, kai ka zagi Sayyidina Aliyu? Kai ka ce dan ƴan Shi'a sun zagi Usman Ibn Affan, kai ka zagi Sayyidina Aliyu? Wanda ya zagi Sayyidina Aliyu da nuna kiyayya gare shi ya kafurta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna darajar Sayyidina Aliyu a hadisai da yawa. Mu ɗauki ɗaya. Manzon Allah wataran Yana gaya wa tarin sahabbansa cewa la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasulu yaftahu Allah ala yadai. Manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta na yaki ma wani mutum a cikin ku. Amma ya faɗi sunansa? Bai faɗa ba. Ya ce wannan mutumin yana da ɗabi'o'i, yana da wasu qualities wanda in na gaya muku za ku sha mamaki. Kun san menene suka ce? A ce mutumin nan yana son Allah, yana son manzon Allah. Wa ya ba da wannan shaida? Sai ya ce kuma mutumin nan Allah na son sa, annabi ma na son sa, to gobe zan bashi tutan yaki. Babatan nas yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha. Sabai suka je suka kwana suna bacci ne, suna tunani ne, suna mafarki ne, suna addu'a ne. Kai in kai sahabi ne a lokacin kana nan ba za ka ce Allah ya sa kai ba ne? Ko babanka yana gurin, wallahi ba za ka ce Allah ya sa babana ba ne. Za ka ce Allah ka sa ni ne. Ko da mahaifiyarka tana gurin, wallahi ba za ka ce Allah ya sa mahaifiyata ba ce. Za ka ce Allah ka sa ni ne. Me ke faruwa? Mutane suka kwana suna ta tunanin wa za a bawa. Walamma asbahu gadaw ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suna wayan gari suka yi sammako, sai sahabbai suka yi ta turarowa sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rasulullah, manzo Allah ya zo akan maganan jiya sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib. Yace ina Ali ibn Abi Talib? Kila huwa yashtaki ainai, aka ce idanuwansa biyu suna ciwo bai zo ba. Fa amara fa utiya bi, ya ce ku je ku kawo shi. A sai shine mutumin kenan. To jama'a, darajar nan karma ce? To wani dakta na ji labari wai ya ce in an zagi Abubakar ka zagi Aliyu. Wannan fatawar ta yi? Wannan takarda ta dakta ta biya? Kamar ya ce ne fa idan Kirista ya zagi Annabi Muhammad kai ma ka zagi Annabi Isa. Kamar ya ce ne fa idan ba Yahuda ya zagi Annabi Muhammad kai ma ka zagi Annabi Musa. Wannan wani irin jahilin dokta ne wannan? Ilimi ne wannan? Yanzu kuma aka gaya muku wannan fatawar za ku yadda? To wanda ya zagi Sayyidina Aliyu yayi ridda, wanda ya zagi Sayyidina Abubakar yayi ridda, wanda ya zagi Sayyidina Usman yayi ridda, wanda ya zagi Sayyidina Umar yayi ridda, wanda ya zagi sahabban Annabi ya kafirta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, yana cewa la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla Uhud dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. To yanzu idan an zagi Abubakar sai kai ma ka zagi Sayyidina Aliyu, dukkan ku kun shiga cikin tarayya wajen zagin sahabbai ko ba ku shiga ba? Saboda haka mu ba za mu ba da wannan fatawar ba. Allah ka kare mu da wannan bala'i. To yana daga cikin darajar Imam Malik da za mu gaya muku yanzu. Anna mar'atan gasalat imra'atan bil Madinati fi zamanihi. A zamanin Imam Malik sai wata mata Allah ya mata rasuwa. Da ta rasu sai aka kira wata baiwar Allah aka ce to wacce Allah ya mata rasuwa ku je ku yi mata wankan gawa. Shikenan wa wada'atil ghasila yadaha ala farjil maita. Da ta je tana wanke gawa, tana wanke gawa, lokacin da hannunta ya je kan al'auran matar da take wanka. Hannunta yana daidai kan al'aura din tana wanke ta. Kuna ji? To shikenan sai wannan matar mai wanke waccan gawan. Wakalat ɗalama asa hadha alfarj rabbaha. Ce kai wannan farji an daɗe ana saba wa Allah da shi. Tana tuhumarta da mai kenan? Tana tuhumarta da zina. A sai wannan baiwar Allah saliha ne bata yi zina ba. Yanzu kuma ba ta raye balle ta nemi hakkinta, mai karɓa mata hakki shine wa? To shikenan. Tana faɗin wannan faltasakat yadul ghasila fi farjiha, sai hannun ya manne a jikin farjin matan, tai tai ta ɗage hannun ya gagara. Aka ce kin gama, sai gumi take, tace ban gama ba. Iyaya tace ban, yau wani irin wankan gawa kike? Tace ban gama ba. Da ta ga dai abin ta yi iya ƙoƙarin ta ta janye hannun nan bai janyi ba, tace akwai matsala fa. Na haka ban san me ya faru matan nan dai farjin ta ya riƙe hannuna na kasa tsigawa. To wannan wani irin masiba ce, ya za a yi Fasalu ulama al-Madina, sai aka riƙa zuwa gidajen maluman Madina ana masa tambaya. An amriha, wannan mata ya za a yi? Fa ba'duhum qal, wasu malamai sai suka ce tuqtau yadul gasila, a yanke hannun wannan mai wankan gawar a hada da farjin wannan matan abin ne, dan ba za a bar gawa a bayan kasa ba. In aka yi haka da sauƙi? Kun ga babu sauƙi. Wa ba'dul akar qal, wasu kuma suka ce a'a, yushakku farjil mar'a, a samo wani abu a yanke farjin matar a cire hannun matar, a yanke farjin mamaciyar a cire hannun mai mata wanka, haka za a yi. Wa ba'du akar tahayyaru fi amriha, wasu kuma suka zo aka tambaye suka ce kai wannan al'amari mu ba mu da amsa. Imam Maliku yana zaune ba a zo wajensa ba. Qala, shikenan ana nan sai suka ce wannan matsalar ko mu ci ko mu so sai mun je wajen Imam Malik mun tambaye shi. To shikenan sai aka zo aka samu Maliku. Fastuftiya Malikun, fastuftiya al-Imam Malik, sai aka je aka tambayi Imam Malik. Da aka tambaye shi yayi shiru, kun ji malamin Allah. Sai ya ce to is'alu al-ghasila ma qalat fi haqqil maita. Yace to ku koma ku je ku tambayi wannan mai mata wanka din, ko akwai wani abu ne da ta faɗi game da haƙƙin wannan mata lokacin da take mata wanka, musamman ma lamma wada'at yadaha ala farjiha, lokacin da hannunta ya kai kan farjin matan, akwai wani abun da ta furta da bakinta ne? Fasa'aluha, sai aka je aka ce baiwar Allah, wai da kike wanka wa wannan matar akwai abin da kika faɗa ne? Faqalat na'am, tace gaskiya na yi wata magana. Ce me kika faɗa? Tace kultu dalama asa hadha alfarj rabbaha, nace kai wannan farji ya saba wa Ubangiji tsawon shekaru. Wa rajau ila malikin fa akbaruhu, sai aka koma aka ce Maliku ga abin da tace ta faɗi. Faqala malikun, sai Maliku ya ce haza qazafun, to ta mata kazafi kenan. Kun ji fakihi ko? Ta mata me? Kazafi. Sai ya ce to tunda ta mata kazafi, menene hukuncin wanda ya kazafi? Sai ya ce ijliduha 80 jalda tatakallasu yadaha, ku je ku yi mata bulala 80. Duk garin nan kuka haɗu ba za ku iya rabe jikin nata da farjin wannan matan ba, amma a mata bulala 80 yadda ake wa mai kazafi, mu ga abin da Allah zai yi. Ana bulala 1, 2, 79, 80, sai hannunta ya ɗage. Sai hannunta ya ɗage. Kuna jin da irin doktocin da ke ce a zage Sayyidina Aliyu ko Sayyidina suna da wannan fatawa? Me yasa za mu ɓata lokacin mu a kansu? Mentality yana damun su. To Allah ya kare mu. Tana faɗin wannan shikenan. Ana mata wannan bulala shikenan, sun makila la yufta wa malikun fil Madina. Sai malaman garin gaba ɗaya suka yarda suka ce in dai Maliku yana garin Madina to ba mai ba da fatawa sai shi. Kaga yushaku an yadriban nasu akabidal ibli yatlubuna al-ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Annabi ya faɗi, to ilimin ya koma gidan Imam Maliku. Kowa in yana son fatawa sai su koma ga Imam Maliku. To wannan kaɗan kenan daga darajar Imam Maliku. Da Allah malamin nan namu da muke kan mazhabansa jahili ne? Ya cancanci mu bi shi ko bai cancanta ba? Waɗanda suke cewa ba za su bi shi ba sun kai shi sanin sunna annabi? Sun yi abun da tarihi zai iya maimaitawa irin nashi? To ba iyakarsa ba kenan. Da'uni ikwatul kiram, ƴan uwa mai daraja, ku bani dama an kulu ilaikum ma qalahu shaykhul islam an al-imam Malik fi majmu'u fatawahu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, duk wani ahli sunnan wannan zamani a inda duk ya je karatu daga nan har Saudiya suna alfahari da wa Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam. To bari ku ji abin da ya faɗi akan Imam Malik da mazhaba ta Malikiya a ina? A cikin littafinsa Majmu'u Fatawa, juz'i na 20. Su'ila rahimahullah, an tambayi Shaykhul Islam, Allah ya masa rahama, aka ce masa ma sihhati usuli mazhabi ahli al-Madina, menene ingancin ginshikai Na mazhaban mutanen Madina, wa manzilati Malikin al-mansub ila mazhabihim fil imama, menene matsayin Maliku da ake danganta wannan mazhaba ta Malikiya gare shi wajen jagoranci, wa diyana, menene matsayin Maliku wajen addini, wa dabtihi ulumi shari'a, menene matsayin Maliku wajen haddacewa da kiyaye ilimin shari'a inda a'immati ulama'il amsar, a wajen malamai na duniya a wannan lokaci. Ibn Taymiyyah fa aka tambaya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa hal sika, menene matsayin Imam Malik a wajen malamai amintattu a babin ilimi? Wal kubra, menene matsayin Imam Malik a wajen malamai ƙwararru a babin ilimi? Min sa'iril a'sari, daga zamanin da suka shuɗe da kuma wanda za su zo baya. Tambayar da aka yi wa Ibn Taymiyyah kenan. Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 20. Zan kuma gaya maka shafi. Fa ajaba radiyallahu an, sai Ibn Taymiyyah ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Mazhabu ahlil madinatin nabawiyya, mazhaba ta mutanen Madina garin manzo, darus sunna, gidan sunna, wa daril hijira, gidan hijira, wa darin nusra, gidan taimako. Isfiha sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannallahu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sunan al-islami wa shara'i'ahu. Domin a Madina ne Allah mai girma ɗaukaka ya sunnantawa annabinsa sallallahu alaihi wasallama sunnonin musulunci, dokokin musulunci da shari'ar musulunci. Wa ilaiha hajar al-muhajirun ila Allah wa rasuli, kuma zuwa ga Madina ne muhajiruna suka yi hijira zuwa ga Allah da manzo. Wa biha kana al-ansaru allazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, kuma a garin Madina ne aka samu al-ansar, asalin 'yan Madina wanda suka ba da gidaje saboda imani ga 'yan uwansu da suka yi hijira daga Makka. Jama'a, wannan sifofi masu hijira, sahabbai sun tafi wannan gari, mutanen kirki ne suka je Madina ko mutanen banza? Sannan kuma suka je suka samu ansar masu taimako, suka sallama musu gidajensu da gonakinsu. Mutanen kirki aka samu ko mutanen banza? Sai Ibn Taymiyyah ya ce mazhabuhum fi zamani sahabati, mazhaban mutanen Madina a zamanin sahabbai. Kun ga ba Imam Malik ba kenan, dan shi ba sahabi ba. Kun ji ɗaya? Wattabi'ina, da zamanin tabi'ina. To kaga Maliku ya shigo, dan cikin wanda suka bada shaida akan sa akwai tabi'ina. Sai Imamu Ibn Taymiyyah ya ce asahu mazahibu ahli al-mada'in al-islamiyyah sharqan wa garban. Yace shine mafi ingancin mazhabobi na mabiya addinin musulunci gabar da yamma. Ma'ana duk duniya babu ingantacciyar mazhabar da ta kai wannan. Fil usuli wal furu, a wajen ainihin dokoki na tauhidi da hukunce-hukunce na ibada, babu ingantacciyar mazhaba, inji Ibn Taymiyyah, kamar mazhaban Imam Malik dan Anas. Ka duba a cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 20, shafi na 294. Zaka ga wannan. Summa hadhihi kutubu sahiha, sai Ibn Taymiyyah a cikin bayani sai ya ce ku duba waɗannan littattafai ingantattu. Me yake nufi da littattafai ingantattu? Littattafan hadisai, musamman Buhari da Muslim. Ba ingantacce ba ne? Sahihai ne ake kiransu. Sannan kuma da sunan na Abu Dawud, da sunan na Ibn Majah, da sunan na Imam Nasa'i, da sunan na Abu Isa Tirmidhi guda huɗu. Yace to duk waɗannan littattafai na hadisi, allati min ajalliha, allati ajallu ma fiha kitabul Buhari, wanda cikin waɗannan hadisai, littattafan hadisi guda shida, mafi girma a cikin su wajen inganci shine littafin Imam Buhari. Wani littafi kenan? Sahihul Buhari. Shi yasa nace muku mai zagin Imam Malik, in kaga yana karanta Buhari, bai san abin da ke cikin Buhari ba, kawai littafin yake karanta. Yace.
Awwalu ma yastaftihu al-baba bi hadisi Malik. To in dai Buhari zai kawo hadisi a babi, misali in ya ce babun min ad-dini al-firaru min al-fitan, kun ga ko wannan babi a Buhari ko? To idan akwai hadisai da Buhari ya samu guda 5 ko 10 wanda zai kawo wanda suke da alaka da wannan babi, to in dai a ciki akwai ruwayan Imam Maliku, to da na Maliku yake fara, saboda ya san darajar Maliku, baya ɗora ruwayan wani akan na Maliku. In ji ni ko in ji Ibn Taymiyyah. Kuma na faɗa muku littafin Majmu'u me Fatawa, shafi na a mujuz'i na nawa? Na 20, shafi na nawa? Na ce muku shafi na 294. Yace da shi yake buɗewa. Wa in kana fil babi shay'un min hadisi Malikin, in har a babin da Imam al-Bukhari ya buɗe akwai hadisin da zai kawo ciki, akwai hadisin Imam Maliku, Ibn Taymiyyah ya ce la yuqaddimu ala hadisihi ghayrahu. To ba dama kaga Imam al-Bukhari ya gabatar da wani hadisin wata ruwaya akan na Imam Maliku. Na Imam Maliku yake fara kawowa. Sai ya ce wa nahnu na'lamu, ya ce ai ba ma wannan ba, mu ma mun sani, inji Ibn Taymiyyah, annan nasa darabu akbadal ibli fi talabil ilmi. Ai mutane sun hau sirdin raƙuma, hadisin da muka kawo baya kenan. Ibn Taymiyyah shi ma sai kawo, ya ce mutane sun haye, sun ɗora wa raƙuman su sirdi, sun hau sirdin raƙuma sun je neman ilimi, falam yajidu aliman a'lamu min alimin min Malikin fi waqtihi. Kaga shi ya fito da shi a fili, ya ce ba samu wani malami da ya kai Imamu Maliku ba a zamanin. In ji wa? In ji Ibn Taymiyyah. Dokta ma ya kai Ibn Taymiyyah. Wannan maganar tana cikin Majmu'u Fatawa, shi kuma juz'i na 20 ɗin dai, amma kara gaba kaɗan, shafi na 325. Ina son duk wanda ya ɗauka ya duba ya gani. Wannan magana da Imam Malik da Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa Imam Malik yana gabatar da hadisan Annabi, hadisan Imam Malik, cewa Buhari kai yana gabatar da hadisan Imam Malik a mafi yawancin babi, ban ce duka ba, amma mafi yawancin babi in ya kawo hadisai in sun kai 10 ko 5 ko 2, in dai akwai ruwayan Maliku, to na Maliku yake fara sawa dan ya san darajarsa. Sai na ce maka azkuru laka ba'da al-amthila ala hadha fa aqul, bari ma in baka misali, nan baka wasu babi a Buhari dan ka je ka duba. Dan na taɓa faɗin wannan magana, na ji wani malami ya ce ai ba gaskiya ba ne. Shi yasa yanzu na sa hadda babi babi, kowa ya je ya duba. Babi na farko da zaka duba ka ga wannan babu alhaya'u min al-iman. Wannan babi da Buhari ya kawo, kunya yana daga cikin imani, da ya zo jero hadisai da yake so ya sa a wannan babin, wallahi tallahi billahi alazim, da ruwayan Imam Malik ya fara. Na haka Ibn Taymiyyah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Babi na biyu da na kawo a cikin misalan da na bayar, babu az-zakati min al-islam, babin da Imam al-Bukhari ya Sahih al-Bukhari, zakka yana daga cikin musulunci, da Imam al-Bukhari zai kawo hadisai na babi akan zakka a wannan babi, sai da ya fara da hadisin da aka samu ta hanyar Imam Malik. Babi na uku wanda Buhari ya kawo hadisin Maliku a farko, babin da Buhari ke cewa hal ya'khudhu al-imam idza shakka bi qawli an-nas, shin limami idan yana ba da sallah in yayi shakku ya koma ya bi maganar mamu ko kuma ya tsaya kan fahimtarsa? Da zai kawo hadisai a wannan babin, da hadisin Imam Maliku ya fara. Babi na gaba, babu idza bakal Imamu fi salah, menene hukuncin limami in yayi kuka a sallah? Imam al-Bukhari da zai kawo hadisan wannan babi, da ruwayan Imam Malik ya fara. Babu a takbiri ayyami Mina, inda ya kawo babi da ke magana kan yin kabarbari a ranakun Mina, da zai kawo hadisin wannan babi, to da ruwayan Imam Malik Imam al-Bukhari ya fara. Wa idza gada ila Arfa, ko da kuma idan mutum ya yi sammakon zuwa Arfa. Babu ma jaa fi sahwi idza kama min rak'atay al-farida, yadda ya zo babi da ke magana akan rafkanuwa idan mutum ya miƙe a raka'a ta biyu na farilla, kaga a nan zama ya kamata ya ko sai ya kuskure ya miƙe.
To da zai kawo hadisai da suka warware wannan matsalar a cikin Sahihul Bukhari, da hadisin Imam Malik ya fara. Babu shurbin nasi wad dawa min al anhar, babi da ya kawo a cikin Buhari da yake magana akan halaccin mutane su je kogi su sha ruwa, dabbobi ma su je wannan kogin su sha ruwa, da zai kawo dalilai na hadisan Annabi a wannan babi, da ruwayan Imamu Malik ya fara. Sannan kuma babu iza darabal abdu falyastanib alwada, babin da Imam al-Bukhari ya kawo, Annabi yana ce in mutum zai daki bawan sai nisanci fuskar bawan, da zai kawo hadisai a wannan babi shi Imam al-Bukhari da ruwayan Imam Maliku ya kawo. Jama'a, in ci gaba da kawo misalai ko wannan ya isa? To wannan na tabbatar maku cewa abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa gaskiya ne. To idan malaman ku na yau ba san darajar Imam Malik ba, ya kamata ku damu. Ku ba ku san waye shi ba. Aki al-mukrim, ƴan uwana masu daraja, samihuni ukbirukum bi shay'in basit. Ku dan bani dama mana in kara gaya muku wani abu takaitacce. Mimma kalahu ulama'ul jar'i wat ta'dil an Imam Malik, game da abinda malamai da suka san ingancin hadisi da rashin ingancinsa. In an ce aljarhu wa ta'dil a ilimin hadisi, malaman da suke iya bin mutum a isnadin hadisi da ce wani yana ƙarya, wani mai gaskiya ne, wani yana da mantuwa, wani yana da kaifin hadda, wani ya ruɗe, su ake kira ulama jarhu wa ta'dil. To wanda su ne suke iya hukunta ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. To me suka ce game da Maliku? Ya kamata mu san wannan ko? Wakila, to idan ka duba shi kuma Imamu Suyuti ya yi magana akan mafi ingancin isnadin hadisi a duniya ruwayan waye. Mafi ingancin isnadin hadisi a duniya ruwayan waye. Shi fa Imamu Buhari, a Imamu Suyuti da nake maka magana, ko shi da nake maka magana yanzu ya share kusan shekara 500 da barin duniya. A cikin littafinsa mai suna Tadribur Rawi fi Sharhi Takribin Nawawi, littafi ne na ilimin hadisi, da yazo yana faɗin wani isnadin hadisi ne malaman duniya suka yadda ya fi inganci. Dan wasu suna jin ku ai Imam Malik ba malamin hadisi bane. Akwai wani gabo da ya taɓa gaya mu wannan a ibada. Wallahi na ce masa kai, to bari dai kar in faɗi abin da na gaya masa dan ba daɗi. Amma wallahi da ya ɓata rai na ce masa kai ubanka ne malamin hadisi? Kai ko hadisi ɗaya ba za ka iya karanta ba ka ce Maliku ba malamin hadisi ba, kai mahaukaci ne? Sai aka ce malam kai haƙuri. Na ce to me wannan magana? To ga abin da malamai suka faɗi akan Maliku. Shi kuma wannan littafi Tadribur Rawi da na ciro wannan magana a cikinsa, in ka tafi Jami'atul Islamiyya a Madina, in kana kulliyatul hadith ne, iya littafin da za a koyar da kai kenan a babin ilimin hadisi. Ko an ɗauko wasu littafai an karo, to suna komawa ga wannan Tadribur Rawi na Imam Suyuti. To a cikin Tadribur Rawi na Imam Suyuti, wakila asaffuha Malikun bin Anas an Nafi'in Maula Ibn Umar an Ibn Umara. Malaman hadisi suka ce mafi ingancin isnadi a duniya. A duniya fa, ko ba kwa ji ne? To mafi ingancin isnadin hadisi a duniya, in ji malaman hadisi, in ji malaman jar'u wa ta'dil, shine wanda aka samu ta hanyar Maliku dan Anas, mai mazhaban Malikiya, shine malamin da bai san hadisi ba. Sannan kuma shi Maliku yace ya samu daga Nafi'u Maula Ibn Umar, shi kuma Nafi'u yace ya samu daga ɗan Umar. To a duniya mafi ingancin isnadin hadisi kenan. Haka Buhari ya faɗa, haka Muslim ya faɗa, haka Ibn Salahin ya faɗa. Wa hadha qaulul Buhari, kun gani, wannan ita ce maganar Imam al-Bukhari. Wa saddara al-Iraqi bihi kalamahu, shi ma Iraqi Ibn Salah da wannan ya fara buɗe magana, yace duk duniya in dai kana son mafi ingancin hadisi a duniya, wanda ya zo ta hanyar Imamu Maliku daga Nafi'u Maula Abdullahi daga Abdullahi dan Umar daga Annabi, To ba isnadin da ya kai shi inganci. Wa huwa amrun tamilu ilayhi an-nufus, sai mai tadribur rawi. Wa tanjazibu ilayhi al-qulub, kai zukatan mutane ma wanda ma ya yake shakka a cikin malamai, zuciyarsa ta jawo ya yarda shine mafi inganci. Malamai fa ba irin na yanzu ba. Rawal Khatib fil Kifaya, Khatib ya ruwaito a cikin littafin Kifaya yana cewa an Yahaya bin Bakrin, mun samu wata ruwaya daga Yahaya dan Bakar, annahu qala li Abi Zur'at ar-Razi, ya gaya wa almajirinsa Abu Zur'at ar-Razi. Wai kun san waye Abu Zur'at ar-Razi kuwa? Kun san shekarunsa nawa ne a duniya? Kun san shekarunsa nawa da barin duniya? To ku yi haƙuri, ba zan koma magana Abu Zur'at ar-Razi ba saboda ina son in gama takardar, na kusan karewa. To amma wannan sai ya ce masa, ya ce wa Abu Zur'at ar-Razi, ya ce masa ya Aba Zur'a, sama da shekara 1000 fa, sama da shekara 1000 tun ogan naka bai je jami'atul islamiyya ba. Ko ya je? Sama da shekara 1000 fa. Allah ya sauke. Sai yake ce masa ya Aba Zur'a, ya Abu Zur'a, saurare ni in baka darasi. Yace to ina jin ka ala gafarta malam. Yace abin da nake so in gaya maka, laisa za za'za'atin, ko kuma laisa za za'za'atan an zuwai'atin, inna ma tarfa'u sitra wa tanzuru ila annabi sallallahu alaihi wa sallama wa sahabatihi, hadisi Malikin annafi'in an Ibn Umar. Yace ka ji da kyau da kunnanka, ba maganan kame kame ba, ba maganan tattaro nan yago nan yago nan ba. Kana son ka ji hadisin da in ka ji kamar ka ɗaga labule ne kana kallon annabi yana abin? Yace eh. Kamar ka ɗaga labule ne kana kallon sahabbai suna wannan abin? Yace eh. Yace to wannan shine riwayar da zaka ji an ce an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. In ji mai Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawi. Ba in ji ni ba, dan ba zan faɗi wannan ba. Kawai ni karantawa nake. A cikin wannan littafin zaka ga wannan magana. Fa ala hadha qila, dan haka ma ake cewa ibaratu Ibn Salahin, da wannan ne aka gina magana Ibn Salah, wanda dama shi a farkon babinsa ya ce mafi ingancin hadisi daga Maliku, daga Nafi'u, daga ɗan Umar. Ya ce wannan ba saɓani a kansa. Wa bana al-Imam Abu Mansur Abdul Kahir bin Tahir Tamimi anna ajalla al-isnad. Shi yasa wani malami da ake kira Abu Mansur Abdul Kahir bin Tahir Tamimi yake cewa mafi ingancin isnadi, mafi darajar isnadin hadisin annabi a duniya shine aka samu daga wa? Shafi'i. Shafi'i kuma ya samu daga wa? Daga Maliku. Maliku kuma daga wa? Daga Nafi'u. Nafi'u kuma daga wa? Daga Abdullahi dan Umar. Ittifakin malaman duniya shine mafi ingancin isnadi. Me bambancin sa da wanda muka faɗa a baya? An dawo da shi bayan aka ce to Malikun waye ya samu daga gare? Aka ce wanda Shafi'i ya samu daga Maliku. Amma dai wannan isnadin ne shine mafi ingancin isnadin hadisi a duniya. Buhari ya tabbatar da wannan, Muslim ya tabbatar da wannan. Sai dokta ya ce a'a. Wanne za ka ɗauka? Je ka gabi dakta. To a sai kana da hankali. To saboda haka kun ji waɗannan maganganu duka, ka je ka dubi littafin da ake kira Tadribin Rawi fi sharhi Takribin Nawi. Tadribin Rawi fi sharhi Takribin Nawi ba wani littafi ne wanda yake da wahalar samu ba. Kana iya samun mai mujalladi ɗaya ko mujalladai biyu. Je ka saya don Allah. So kun ga abin da malamai suke faɗi kenan akan Imam Malik. Wa tajja bi ijma'i ahli al-hadith ala annahu lam yakun fi riwayati an Malikin ajall min ash-Shafi'i. Suka ce abin da yasa aka ce riwayar da yazo daga Shafi'i, daga Maliku, daga Nafi'u, Daga Abdullahi dan Umar shi yafi kowane ruwaya inganci. Ko a Buhari idan ka duba kaga wannan isnadin, to yafi kowanne inganci. Ko a Muslim in ka duba kaga wannan isnadin, yafi kowanne inganci. To dan Allah, wanda ya san wannan zai iya karanta Sahihul Buhari kuma ya zagi Maliku? Zai iya yin wannan? Saboda haka they are there with their Sahihul Buhari, amma ba san abin da ke cikin sa ba. Suna kawai riƙe da shi ne a hannunsu. To Allah ya kare mu. Wa bana ba'dul mutaakhirin ala zalika anna ajalla riwayati Ahmadan bin Hanbal an Shafi'i an Malik. Shi yasa wasu malamai kuma da lokaci ya ja ba suka ce eh, mun yarda da wannan isnadi, Malikun, Nafi'un, Abdullahi dan Umar ko? To a ɗan ƙara masa sai aka ce to Shafi'i daga Maliku, Maliku kuma daga Nafi'u, Nafi'u kuma daga Abdullahi dan Umar. An kare Shafi'i daga ta baya baya, a ce Imamu Shafi'i ya ruwaito daga Maliku, sai kuma dai isnadin da muka faɗa. To sai aka zo lokaci da ya ja, kun Ahmad bin Hanbal shine na ƙarshe a cikin malaman mazhabobin nan guda huɗu. To sai aka ce to tunda an tabbatar da wannan, to wanda Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi ma daga Imamu Shafi'i, wanda kuma Imamu Shafi'i ya ruwaito daga Imamu Maliku, wanda Imamu Maliku ya ruwaito daga Nafi'u dan Abdullahi, wanda Nafi'u dan Abdullahi ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar, duk duniya an yarda babu isnadin da ya kai shi inganci. Ban sani ba ko dakta zai ki yarda. Duk duniya an yarda babu isnadin da ya kai wannan inganci. Duk wannan darajar da falalar dai tana komawa kan malaman mazhabobin nan ne. Shafi'i yana da mazhaba, Ahmad bin Hanbal yana da mazhaba, Imam Maliku yana da me mazhaba. To wanda ya mai da malaman mazhaba ba su da ilimin hadisi, shine bai da ilimin hadisi, shine jahili wallahi. Allah ya kare mu. Wa tusamma hadhihi tarjama silsilatu dhahab. Wannan irin isnadin hadisin shine ake kiransa sarkan zinari a ilimin hadisi. Duk cikin tsarkoki akwai wanda ya kai zinari ne? To wannan shine tsarkar zinari na isnadi, in ji malamai. Wannan magana ina zaka gan shi, dan uwana? Ka je ka dubi Tadribur Rawi fi sharhi Takribin Nawawi, juz'i na 1, shafi na 79. Tunda za ka nuna mun lokaci yayi. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Katabahu at-talib Talha Abubakar Abdullahi Kantana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba wa malam dama da iko ya zo ya zazzaga mana wannan karatu, wanda karatu ne na tsakani da Allah, don gashi nan da hujjoji da inda aka samo duka. Lallai ina kira ga ɗaliban ilimi, lallai a je a bincika, a ci gaba da bincike, a ɗau karatun gashi yana cikin waya, ga littattafan da aka baɗa, in ba ka da shi ka je kasuwa, in ba ka da shi nemi maluma, a buɗe gurin a duba yadda aka faɗa, domin ita gaskiya ne. Wannan shine karantarwa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To lallai waɗanda za su yi ta'aliki su ma a taƙaice, wani ya ce wai National Headquarters Jos, da kuma aka gama dala ma ba an ce National Headquarters ko kuma Sheikh Musa ba, an san dama harkar ta mutanen Jos ne, a ɗaɗɗiyar ƙungiya ta asali. To lallai malam ya karantar da mu abubuwa da dama, kuma Imamu Malik bin Anas, wanda ake kira Imamu Daril Hijira, Allah ya mishi baiwa tun yana cikin mahaifiyar shi. Wasu maluma suka ce ya shekara 2, wasu ma suka ce ya shekara 3 kafin haihuwar shi. Shi wannan baiwa ce da Allah ya yi. Lallai kuma har yanzu shi Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Ya yi karatu a wajen mahaifiyar shi. Lokacin da ya yi karatu a wajen mahaifiyar shi, ya ji zai fita ya nemi ilimi. Sai ya zo ya gaya mata, ya mata sallama, ya ce zai tafi. Sai ta ce a ya zo kafin ya fita neman ilimi a waje ko gurin wani malami. Ta shiga ta ɗauko riga doguwa ta bashi, ta ce wannan ka saka, ya saka, ta ce wannan yana daga cikin daraja na abin da ya shafi ilimi, ka sa wannan riga. Yadda bayanin ya zo kuma ta nemi hula, yadda ya zo aka ce doguwar hula ta sa mishi, kuma ta nemi rawani ta naɗa mishi. Saboda haka ƙalubalen wanda suke sukan rawani, ga hula ga rawani, in ma ka ce ba sunna ba, ga dai abin da aka yi dan me, dan ladabi na neman ilimi. Har yanzu daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya rubuta wannan littafi na Muwatta Imamu Malik ko Muwatta Malik. Ba hanzari a rayuwa, kamar yadda Malik ya faɗa, wani na samun hadisi ɗaya, in an ce ma ya fassara bai iya fassaran ba, bai sanya zai fassara ba, sai ka ji yana neman abokin muƙabala. To amma shi wannan Muwatta Malik, maluma suka ce sai da ya shekara ɗai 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 40 yana rubutun kafin ya haɗa ya kammala. Kai ka san ko aikin ja ne, wani abu sai manya. To Allah ya ƙara mishi rahama. Kuma don neman yardar Ubangiji da ya yi cewa wannan littafin Allah ya karɓa, ya zamanto za a yi amfani da shi, kuma Allah ya kare shi, kuma don Allah ya yi. Kaga kalmar tauhidi da ikilasi. Saboda haka an yi Muwatta daban-daban daban-daban daban, amma me tashin ita ce Allah ya karɓa, ya ɗauke ta bayan ya gama ta, ya nemi ruwa, mu ce ko a drum ko a kwatanniya, haka ya ɗauka gaba ɗaya ya saka a cikin ruwan. Yana sawa ya batta jim, kuma aka ciro ta ba inda ya jike a ciki. Saboda haka ya mata suna, ya fara babin shi ko ya buɗe kafin ya fara babi da ma kana lillahi yattasir wa ma kana li ghairillahi yanfasir. Wannan yana daga cikin duk abin da aka yi don Allah, to zai kai gaci, Allah zai kare shi. Kuma abin da aka yi shi don son zuciya, to an yi dama muwadda muwaddan sai Allah ya shafe su. Ko ana jin wani muwadda sai tawa Imamu Daril Hijira? Muna roƙon Allah ya ƙara mishi yadda. Kuma shi mutum ne wanda bai da girman kai, mutum ne mai addini. Ga malam ya gaya mana kaf gaba ɗaya yadda waye Imamu Malik. Wata rana ya yi mafarki, da ya yi mafarki ya ga kawai an nuna mishi abubuwa, ya ga biyar kawai aka nuna mishi. Ya ce to wannan abin da ake nufi, ya yi ta tunawa menene, shin kwana 5 ya rage bar duniya? A'a, sati 5, a'a, wata 5, a'a, shekara 5. To a zamanin akwai Muhammad ibn Sirin, yana daga cikin masana fasarar mafarki. Saboda haka Imamu Malik sai ya same shi, da yadda Allah ya mat daraja, ya tuna a shi kawai shi kaɗai ne ba wani, kana nufin zai iya zuwa gurin wannan malamin? Amma da ya je sai ya tambaye shi, ya ce ga abin da ya faru da ni. To tun da me kowa da ka gani da inda Allah ya bashi, saboda haka da ya gaya masa ya ce a wannan ai yana cikin aya Alkur'ani. Ya ce mishi to ina jin ka, fassarar wannan abubuwa biyar din shine inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Saboda haka kaga suka hada ga mu ma har mun gano me ya fassara. Lalle inna Allaha indahu ilmu sa'a, ilimin tashin alkiyama a wajen Ubangiji shi kadai ya sani. In ka koma arba'una hadis an yi magana ba lokaci. Akbirni anis sa'a, da abin da shi manzon Allah ya gaya mar da abin da shi mala'ika Jibril ya mayar mar. Ya gaya mishi inna Allaha indahu ilmu sa'a, na biyu wa yunazzilul gaitha. Saboda haka Allah shi yake saukar da giragizai. Za a yi ruwa yaushe za a yi, a geographers wannan na Allah ne, lokacin da ya ga dama shi zai yi, ba hadiri yake kawo ruwa ba. Ko?
Wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa wanda za a haifa daga lokacin da aka ce gashi yana ɗigon mani, ya koma gudan jini, ya koma gudan tsoka. Duk kwakwa, duk iya ƙarfin likita wajen bincike bai isa ya san me za a haifa ba. Har sai me? Sai lokacin da aka zo aka turo mala'ika fayan faku fihi ruh, lokacin da aka turo mala'ika ya busa rai, ya keta duk inda Allah ya sa ya keta, namiji ne ko mace ko ‘yan biyu ko waye, duka ba wanda ya isa ya sani sai lokacin da Allah ya gama halittar. Amma lokacin da ake gudan jini ko gudan mani, dugon mani, waye isa ya san me ake a cikin mahaifa? Saboda haka wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gada. Rai bata san a ina ne wato abin da zai faru gobe ba, ko an jima ko gobe, sai mushrikai wanda suke faɗa kuma ƙarya ne. Na ƙarshe, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Rai bata san a ina Allah zai karɓi rayuwarta ba. Saboda haka lallai Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, kowanne aka ɗauko maka tarihin shi za a baka gwargwado, amma me Allah ya ɗaga darajar shi, ya sa mishi albarka a littafin da ya yi saboda ya yi tawadi'u. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya rayar da gidanka, Ubangiji ya ƙara wa iliminka albarka. Su kuma su dokta ɗin da ake magana wanda kwakwalwar ta daskare, wasu ma aka ce ai ko yana ma da ɗan matsalar ƙwaƙwalwa, aka ce dai a je a bincika, ba haka ba zai ce maka yayi dokta ya ce a ci naman Kirsimeti. Mutum ya yi dokta ya zo ya ce a kai maka zagi Sayyidina Aliyu dan an zagi Sayyidina Abubakar. Ai kwakwalwar ce ta zama indoctrinated, ta daskare, ba ta da amfani. Saboda haka ya zo ya sha ya saurara, kuma dama sharaɗin tuba shine mutum ya tuba, in ya tuba ya yi nadama, ko ba a buɗe take tun da ana raye. Saboda haka dama wayanda za su yi ta'aliki mutane uku ne cikin manya-manyan malamanmu. Na farko za mu kira shi sakataren majalisar malamai na wannan jiha, Malam Salihu Dawud, zai zo ya gabatar mana da ta'aliki na mintuna 2. To kafin zuwan shi za mu kira shi Sheikh Muktar, wato daga Kamaru, shi ma ya zo don ya gabatar da ta'alikin shi na minti 2. Allah ya taimaki malam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To abu ya yi girma, me yasa na faɗa haka? Kusan in an je ƙasan waje za a je a yi karatu. Ba wai a jami'a kawai za ka yi karatu ka dawo ka yi karatu ba. Amma za ka iya ka kama wani malami ko a haram Makka ko a haram Madina ka yi karatu a ƙarƙashin kujeransa. Ni da lokacin da na je jami'ar Islamiyya, aka ce aka ga takarda da na zo da shi, ya ce kai, sai ka sake karatun da kai a Kamaru. Ce ah, da mutanen da muka zo tare da su, su ma sun zo da irin shahadan da na zo da shi, suka ce a'a, kai a makarantanku ai baka yi waɗan, akwai maddodi da baka karanta ba, to dole sai ka sake nan. Na yi fushi, a ce kai, ni ba na so. Akwai wani mutum ana kiransa Sheikh Saleh, in ya ce za ka koma ko yaya kai sai ka koma. Ya ce to tun da ba ka so ka sake karatu sai ka koma. Kawai ya ɗauki takarda ya rubuta kaza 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 zai koma.
Akwai wani mutum, ka san ko ina ka je za ka samu wanda baya son ka, kuma za ka samu wanda yana son ka kuma. Eh, sai ce kai, wannan yaro ai bai da shekaru da yawa, don Allah ka zo. Ya kira ni, muka shiga wajen ɗaki, ya bani shayi, ya bani dibino, irin dibinon nasu na mai daɗin nan. Me yasa za ka yi karatu da sauri ka koma? Ga malamai a cikin haram, ga malamai a haram Makka, ka zauna mana ka yi karatu ka samu kuɗi. A takardun da ka rubuta kana so karatu, ba ka ce za ka zo ka yi karatu ka koma ka karantar da mutanen ka ba ne? Ka ce eh. Ka ce to ka yi haƙuri ka je ka yi karatu. Ka ce to shikenan. To daga nan na fahimci wato ba a jami'a kawai zan yi karatu ba, sai na yi a haram kuma. Allah ya sa za mu tafi kasuwa mu je mu sayi wai irin tashiz, badal tashiz aka ba mu, wai za mu je mu sayi irin bokiti, irin brush a dan irin sabulu. Muna wucewa a tsakiyar haram Madina, kuma kasuwa a wani can yake gefen can, nan kuma gefen motocin da za mu hau. To in muka je kasuwa mun sayi abu, sai mun sake shiga cikin masallaci, sai mu dawo a bus mu shiga mu koma jami'a. Ina wucewa haka shi na ga kujera malamin a zaune. Kun san wane ne? Shi malami ne da ya zama qadi tamyiz a Madinan Munawwara shekara 31. Ana kiransa Sheikh Atiya Muhammad Salim. A yanzu ma ina da ɗa da na bashi sunan Atiya Muhammad Salim, yana karatu a Turkiya. To da na zauna ƙarƙashin wannan malam, tsallah maliki ne. Sai na tambaya wannan ina ne ya yi karatu, aka ce a ƙarƙashin Sheikh Muhammad Amin Shinkiti, wanda ya fito daga Mauritania ya ƙaura ya koma Madina, ya karantar da mutane a can. Shi ma babban malami ne, baka taɓa jinsi ba ne? Shi kenan kayi asara. Na'am? Muhammad Amin Shinkiti? Shi din ne, to ba adiyan din ya gama tafsirin bayan mutuwansa daga suratul Hasbi. Ka karanta littafin? Kaga Allah ya sa na karanta a ƙarƙashin wannan malamin. To, ba zan ce daga cikin mutanen da muka tafi tare da shi ni na fi ilimi, ba zan ce wannan ba. To, amma ina da ɗan ƙura kuma a baya, in na wuce za ka ga ƙura a baya. To, na ce abin ya yi babba, tunda ni malami na Sheikh Afiya Muhammad Salim, shi kuma malamin shi Muhammad Amin Shinkiti Maliki ni zalla. Ya zan wuce wa'annan ban yi maganan nasu in je can wajen Imam Malik, zan yi magana da Imam Malik, ko kuma zan haddace maganan wanda ya shafi Imam Malik, ni wane ne? Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, in za mu kira coordinator na jiha Adamawa, shi ma ya zo, yana da minti 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم. أكرمكم الله. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Wannan karatu da aka ba mu mai faɗi, Allah ya amfanar da mu da shi. To, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda shi shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ya fara bayani akan littafin nan na Muwaɗɗa Malik. Wato littafin Muwaɗɗa Malik ba wai Samun littafin da kuma tasirinsa shine kaɗai abin mamaki a cikin wato ilimin Imam Malik ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ɗalibai wayanda suke masu ilimin ban mamaki, amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa karatunsa wato albarka, ba su iya kaiwa ga matsayin da za a ce an kure shi ba. Daga ciki akwai Imamu Yahaya, wanda mafi yawan ruwayan Imam Malik, abunan Muwaɗɗa Malik da muke karantawa yanzu, ruwayansa ne. To shi Imamu Yahaya a cikin kwana 25 ya haddace Muwaɗɗa Malik ɗin min gilafin ila gilafin. A kwana 25 ya haddace ta tab, harafi bayan harafi, daga.